To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Kowa Ya Kare Gwaninsa. Shiri ne da ke tattauna batutuwan da suka shafi siyasar duniya da ma ƙasa baki ɗaya. Sunana Aliyu Saini Baduko, ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon mun karɓi bakuncin Alhaji Jamilu Haruna, wanda aka fi sanin sa da Roja, elder ne mai zaman kansa, ɗan siyasa a nan jihar Kaduna, kuma mai sharhi, kuma shugaban ƙungiyar matasan 'yan kasuwannin jihar Kaduna da ke nan jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Alhaji Jamilu, muna maka barka da shigowa.
Amin wa alaikum salam, Malam Aliyu.
To Alhaji Jamilu, kwatsam sai aka ji wani ɗan siyasa da ya fito daga gundumar yankin Tudun Wada yana batun cewa Sanata Malam Uba Sani, wato gwamnan jihar Kaduna, har yanzu baya zama a wannan jiha, sai dai a gan shi ya riƙe fayil ya yi can, ya riƙe fayil ya yi can. Ya kuka kalla wannan batu a matsayin ku na 'yan gaba-gaba na hannun daman gwamnan jihar Kaduna?
To amin wa alaikum salam, Malam Aliyu, baki ne in ya ga dama kowa yana iya faɗan abin da yake so, Aliyu, amma mai girma gwamnan jihar Kaduna, ai mu mun tabbatar ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, Malam Aliyu, saboda mai girma gwamnan jihar Kaduna ya zama malamin gwamnoni a yanzu. Duk gwamnan da yake Najeriya so yake kwaikwayo ya koyi, in dai ba da surutun banza ba, in dai da magana ne, aiki a aikace. Na yi imani duk ɗan jihar Kaduna da bai gode ma Allah ba a kawo Malam Uba Sani a gwamna. Na yi imani, na yadda wannan harka ce ta ɗaukan nauyi ko ta neman abinci, ko ba haka ba ne? In neman abinci ne, mu ai mu 'yan Kaduna ne, kuma 'yan Kaduna ake mulka. 'Yan Kaduna nan su suka fi kowa sanin darajar Malam Uba Sani. Malam Uba Sani ba kuri yayi ba. Ina so in gaya maka, kakaf arewacin Najeriya yanzu da Kaduna ake koyi wajen tsaro. Kuma Malam Uba Sani ba zuwa gidan rediyo yayi ba ko midiya ya zo ya ce zai tara 'yan banga, zai yi me, zai yi me. Sanin aikin ne a aikace. Na yi imani a je a tambayi manoma a shekarar nan da ta wuce. Na yi imani inda ba a zuwa a jihar Kaduna, manoma sun je sun yi nomansu, makiyaya sun yi kiwonsu. Duk ɓangaren da ka sani ana yi saboda shugabanci Malam Dr. Uba Sani ya yi breaking record, sai dai kare ya mutu da haushin kura. Duk gwamnan da ya a jihar Kaduna wani ɓangare ya yanka, ko ka ji an ce ɓangare ne musulmai suna son ka, kiristoci ba sa son ka, ko a ce kiristoci na son ka, musulmai ba sa son ka, ko a ce wata 'yan wasu aƙida na son ka, a cikin musuluncin ma wasu ba sa so. Wallahi Malam Uba Sani da ya zo sai da ya haɗa duka ya runguma. Kaga 'yan Shi'a mutanen Uba ne, 'yan ɗariƙa mutanen Uba ne, 'yan Izala mutanen Uba ne, kiristoci mutanen Uba ne, sarakuna mutanen Uba ne, malamai mutanen Uba ne, mata da matasa Uba suke yi a jihar Kaduna. Wannan abin ne nake so in gaya maka, wallahi wallahi in Allah yana yi ma mutum faɗa shi bai yi. Malam Uba Sani a yanzu a jihar Kaduna, tsaron da Allah ya kawo sanadi Malam Uba Sani, duk hasadan mutum in dai ba surutu ba, ba cika baki ba, na imani duk gwamnan da yake Najeriya sai dai ya zo ya kwaikwayon tsaro a Kaduna. Sannan in ka zo ka bincika harkar ilimi, Uba yana zama gwamnan jihar Kaduna, farko abin da ya fara cewa kai, ana ba da ilimi da tsada a jihar Kaduna, ya kamata a rage kuɗaɗen makaranta. Malam Uba Sani shi ya fara wannan a jihar Kaduna. Malam Uba Sani, na imani duk gwamnan da yake Najeriya ba wanda ya abin da Malam Uba Sani ya tun daga Kano, Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Maiduguri, wallahi ba wani gwamna. Malam Uba Sani shi ya karya taki a arewa. Takin nan da manoma idan suka zo ana siyan taki sai da ya kai kusan 50,000. Amma Malam Uba Sani da ya kawo takin shi a jihar Kaduna sai da ya kawo tirela 500, wanda idan wani gwamnan ya kawo wannan takin da Malam Uba Sani ya kawo, za a riƙa raba takin nan ne tirela goma goma ko tirela biyar biyar, ana biyan midiya miliyan 100 ko miliyan 120, ana tara mutane ana yayatawa. A yau ni na yi imani duk mutum ko bai ƙauna Allah, ko bai ƙauna Allah, idan aka zo wajen zaman lafiya a Kaduna, wajen kwanciyar hankalin 'yan Kaduna, wajen ci gaban Kaduna, ai an daɗe Mu ba ma mu san gwamnan da ya abin da Malam Uba Sani.
To Ali Jamil, baka tunanin wancan gyara kayan kai wanda ake cewa ba sauke mu raba ba ne?
Idan ya ce gyara ka, bari ka ji, hassada daban fa. Duk maganar da za ka yi da ɗan adam, ai kana iya kallon shi ka ga wane ne shi. Wannan mutumin ba ya ce shi yaron Malam Nasiru ba ne, kuma mutumin Shehu Sani.
Kwamar
To ai cakuɗe ne da Kwamar Shehu Sani da waye Malam waye da Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. Idan kana tunani, har abada ba za su zauna inuwa ɗaya ba. Kuma muna so mu gaya ma mutane, wallahi a jihar Kaduna ko a Najeriya, duk kowa ka zaga a siyasa za mu bakka da Allah. Kowa ka zaga, amma kaga in ka taɓo Baba Isa, saboda mun yi imani wannan bawan Allah, kana taɓa Baba Isa ko ka taɓa gwamnan jihar Kaduna Malam Dr. Uba Sani, saboda ya ban mu mun zauna lafiya. Duk wanda ka ji yana cewa wai yana wani raɓe-raɓe, yana cewa wai bari ya zo ya taɓa, wallahi faɗa da gwamnan nan da Allah za ka yi faɗa. Kuma duk mai faɗa da Allah, wallahi Allah bai ƙyale shi, saboda duk wanda ya ƙyale ka, idan ka ce za ka matsa mishi, wallahi Allah ba zai baka ba.
To a ƙarshe me saƙonka?
Muna so dai mu gaya ma mutane, shi wannan wanda ya fito yana magana ya ce wai shi ɗan Tudun Wada ne, Malam Dr. Uba Sani bai zama jihar Kaduna bai mai. Mu dama ba mu zaɓi Malam Uba Sani dan ya zauna jihar Kaduna ba, dan ya raya jihar Kaduna muka zaɓe shi. Mu zaman Malam Uba Sani Kaduna ba shi ba ne amfanin da zai mana. Irin wannan ayyukan da Malam Uba Sani yake yi a jihar Kaduna, ai su muke buƙata. Mu mun yi imani a shiga lunguna da saƙuna da karkara da birane. Tun da aka kafa jihar Kaduna a shekara ɗaya, waye abin da Malam Uba Sani? Mu kuma ka ce wai duk rashin kunyan mutum, duk tsagerancin shi, in ya biyo layi, wallahi kowa ka zaga mana iya barin ka da Allah. Amma mun san shi gwamnan na jihar Kaduna Malam Dr. Uba Sani, in ka zo wajen ɓangaren a harkar ilimi, harkar tsaro, harkar lafiya, harkar kiwon gona, harkar gona, harkar kiwo, wallahi tallahi in dai su ne arziki, ka zo ɓangaren kasuwanni da aka ban mu muka zauna lafiya, ba a ci mana mutunci, ba a zuba mana revenue, ba a ƙwace. Abu ɗaya ne dai muke so, shi Malam Dr. Uba Sani ya buɗe idon shi. Wannan mutanen da suka ɗan fara shigowa wanda suka ɓata gwamnatin Malam Nasir Ahmad El Rufai, Malam Nasir Ahmad El Rufai ya fara rushe shaguna ne daga taɓa kwantainoni, daga taɓa attachment suka ba shi shawara suka ce a fara rushe kasuwanni, daga kuma fara rushe wasu ɓangarori na gidajen mutane, a ce a taɓa gidan wani. Daga nan aka zo aka tara ma shi mai girma gwamnan da ya wuce Malam Nasir Ahmad El Rufa'i. A haka ya aka shigo mai da shawarwarin banza, bakin jini ya shigo. To kai da ka fito ka ce Malam Uba Sani bai zama jihar Kaduna, mu dama ba gwamnan muka ce dole sai ka zo ka zauna ga mu ga ka ba. Mu mun zo ne irin aikin nan da Malam Dr. Uba Sani yake yi na ci gaba na raya jihar Kaduna, shi muke so Malam Uba Sani ya riƙa yi. Amma kuma mun gaya maka, wallahi kowa ka zaga a gwamnati kai da Allah, amma idan fa ka zagi Baba Isa, wallahi mu da kai ne, ba za mu bakka sai gaban Allah ba. Kana zagin Baba Isa saboda baka da dalilin zagin shi. Shi ba takara yake ba, kuma ba ɗan takara ba ne, kuma bai ce yana son ƙuri'arka ba, kuma bai taɓa, mun san ba abin da ya maka. Ka ce ma Malam Uba, na ji kana ce ma Baba Isa wai wannan yaron, to wallahi ka sani jinjirin zaki ya fi dattijan kare ko gobe. Jinjiri jaririn zaki ai ya fi tsohon kare ko gobe. Shi Malam Baba Isa nan da kake ce ma yaro, wallahi in aka bibiya ai aya mun tabbatar a shekaru yaro ne, amma amfani mun tabbatar da ya fi ubanka. In dai a amfani ne, shi yaro ne a shekaru, a amfani kuma ya fi ubanka. Dan mun tabbatar da wallahi jinjirin zaki ya fi jaririn kare ko gobe. Kuma duk magana da za ka yi, ka shiga hankalinka. Akwai magana da siyasa, ita siyasa ce ta yadda a yi ta, akwai layin da siyasa baya ɗauka. Ka bari wanda ya ja ka ka ja shi, amma wallahi duk wanda bai ja ka ba ka ce za ka. Kuma Malam Nasiru da kake ta ƙoƙari kana cusowa, har abada mutanen jihar Kaduna, musamman 'yan kasuwa, ba za su so malam ba, ba za su yafe ma malam ba, kuma tarihi ba zai goge ba a jihar Kaduna ana yi ma malam Allah ya isa daga nan har ƙarshen duniya. Ba wani ɗan kasuwa ko wani talakan da Malam Nasiru ya mulka, ko wani malamin makaranta, ko wani basarake, ko wani talakan jihar Kaduna wanda duk ranar da ya tuno da Malam Nasiru, azabar da ya sha hannun shi, sai ya ce bai yafe ba. Kuma irin ku wai jiya ma me ta yi balle yau.
In dai irin kannuka ne na farauta irin ku wa'anda za a turo, ka tambayi ma manyan da suka fara, manyan ka da suka fara, ga sunan Allah ya wulaƙanta su, saboda ba dan Allah suke yi ba. Duk wanda yake yi dan Allah ai zai bari Allah ya yi. To wannan aikin da Uba Sani yake yi, wallahi Allah yake yi mawa. Mu al'ummar jihar Kaduna, mu da aka wannan zaman lafiyan da muka samu kakab Najeriya, yanzu abin da ake nema kenan. Da kun yi magana a ce wai ba a komai saboda bai rushe gidajen mutane, saboda bai kwakore 'yan malamai, saboda bai kwashe kuɗin 'yan fensho, saboda bai zuwa gidan rediyo ya yi tsine tsine ya zagi wani. Da in dai wannan ne aiki, Malam Uba Sani ba zai ba. Kuma uban da ya turo ka gidan rediyo kai wannan magana, ka gaya mai, wallahi uban kuturu yayi kaɗan bare mai yatsu. Malam Uba Sani, tunda Allah yana maka faɗa, kai kakkai.